Wadda ya fi su yawan tuna mutuwa a tsakanin nan, wadda ya fi yawan tuna mutuwa da tanadi ma abun da zai biyo bayan mutuwa a babi na musulunci, shi ya fi hankali. Domin duk abun da za ka tuna a rayuwa ka gyara ka kyautata shi, amfaninsa bai kai ka tuna mutuwa ka gyara ba. Bai kai ka tuna mutuwa ka gyara ba. To kullum ka dinga tunanin mutuwa, ka dinga tunanin kwanciyan kabari, ka dinga tunanin tashi da sakamakon da za a baka bayan an tashi. Duk muhimmancin abun da za ka sa a gaba a rayuwa, wallahi bai kai muhimmancin wannan lissafin ba. Bai kai muhimmancin wannan lissafin ba. Duk muhimmancin abun bai kai muhimmancin wannan lissafin ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wallahu allazi arsala riyaha, Allah shine yake aiko iska, fatuthiru sahaban, sai ta motsa girgije, fasuqnahu ila baladin mayyitin. Allah ce sai mu kora shi zuwa ga ƙasa wacce take matacciya, fa ahyayna bihil arda ba'da mautiha. Allah ce sai mu rayar da ƙasa bayan mutuwanta, kadhalika nushur. Allah ya ce to haka tashi ma zai kasance. Za a kwanta, kowa zai tashi, za a zo kuma a tsiro a taso, fa idahum qiyamun yanzuru. Haka kowa zai kada kansa daga kabarinsa ya tashi ya tsaya, sai ya daga kai kuma yana ta waiwai waiwai. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Man kana yuridul izzata, Allah ya ce duk wanda yake buƙatar izza, yake son ɗaukaka, yake son daraja, yake so yayi kima, falillahi izzatu jami'a. Allah ya ce to daraja da ɗaukaka ta Allah ce baki ɗayanta. Yanzu an gama inda zaka nema ina. Ba wadda ya isa ya ɗaga wani in ba Allah ba. Duk ɗaukakar ka baka isa ka ɗaga ɗanka ba. A hannun Allah take. Mun sha maimaitawa. Da yawa cikin malamai zaka ji wani in yana raddi sai ce shi ba zai yi maganan wani ba don kar ya ɗaga mai darajarsa. A'a malam, ba zai yiwu ba. In kuma da ka iya ka yi maganan 'ya'yanka darajarsu ya tashi. Ba mai ɗaga wani sai Allah. Akwai wanda bai kamata a saurare shi ba saboda wautarsa. Akwai wanda in an saurare shi za a tallata ɓarnarsa, amma dai ba maganan wai ɗaga darajarsa ba, darajarsa ba wanda ya sai ɗaga ta in ba Allah ba. Ɗaga darajar wani sai Allah.
Gaskiya ne.
Shine al-mu'izzu, shine al-mudhillu. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Kaji ko? Allahu Allah ya ce qul illahumma, ka ce ya Allah, malikal mulk, mamallakin iko, tu'til mulka man tasha. Yanzu matarka in za ta fita ta ce maka ina so na je anguwa, ba kai ba ne boss? Allah ya ce to ni na baka wannan damar. Alhaji Aliyu, inda Allah ya ga dama da yanzu kana gidan wani kai ma a zaune. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To in ya ce zai yi ka macen ba zai yiwu ba ne? In yayi ka macen ba za ka yi aure ba ne? E wannan kar ka yi amfani da wannan damar kai kuma ka zalunci matarka, don kai ne mai gidanta. Inda Allah ya ga dama da ita ce mai gidan, kai ne matar. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. To ba laifi, ita ma tana buƙatar ta ga kannanta, yan uwanta ne na jini, sai ka bata dama ta je ta ziyarce su.
Na'am.
Tana buƙatar ta ga baffanta, tana buƙatar ta ga iyayenta. Kar don kai ne kake da damar duka ka yi amfani da wannan damar Kuma ka sata a cikin halin kakani kai. Malikal mulk, Allah shine mamallakin mulki. Ba akwai masu mulki ba? To mulkin Allah ya ce shi yake da mallaka. Duk wanda kaga mulki a hannunsa, Allah ya bashi. Tu'til mulka man tasha, Allah kana ba da mulki ma wadda kaga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana cire mulki a hannun wadda kaga dama. Wa tu'izzu man tasha, kana daga darajar wadda kaga dama. Wa tudhillu man tasha, kana saukar da wadda kaga dama ƙasa ya zan ba kowa ba. Biyadikal khair, duk alkhairai a hannunka suke. Innaka ala kulli shay'in qadir, Allah kana da iko akan komai da komai. Izza ta Allah ce, agun Allah ake neman izza. Man kana yuridul izzata, duk wanda yake nufin izza, yake son izza, yayi daraja, yayi kima, falillahi izzatu jami'a. To izza ta Allah ce baki ɗayanta, ba kuma inda zaka same ta in ba a wajen Allah ba. Ba inda zaka same ta in ba a wajen Allah ba. Walillahi izzatu walirasulihi walilmu'minin.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin. Allah ce izza ta Allah ce da manzonsa da kuma mu'minai. Ai kaga imani su ma ya ba su izzar kenan. Kaga wannan rahama da Allah ya mana na musulunci? Wallahi doctor, ba wani abu a rayuwa da za ka yi takama da shi ya wuce addininka. Wallahi babu. Duk abin da ka ɗaga ido ka gani a duniya, wallahi ba abin da za ka yi alfahari da shi ya zama abin alfahari irin addini. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Wata ran Sayyidina Umar ya taɓa faɗan wata magana da ta zama ƙa'ida a rayuwar musulmi. Ya ce kunna azilla fa'azzana Allahu bil Islam, fa idza btagaina al-izza bi ghairi al-islam adallana Allah. Kunna azilla, Sayyidina Umar ya ce da muna kaskantattu a rayuwa, mu ba kowa ba ne. Fa a'azzana Allahu bil Islam, ya ce Allah sai ya daga darajar mu da musulunci. Duk yayin Umar da kaji ake Abubakar, Usman, wallahi musulunci. Fa idza gainal izza bi ghairi islam, ya ce da zaran mun saki addini muka ce za mu nemi ɗaukaka ko daraja da wani abu ba musulunci ba, azallana Allah, ya ce wallahi Allah zai kaskantar da mu. Kar ka taɓa ji a ranka wai akwai abun da zai ciyar da ku gaba wallahi sama da addini.